Rambang, rambang, rambang. Kam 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 bangan ja, kam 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 bangan ja, tang bangan tukam bangan, tai se kana anti komang munji, balangan ti, balangan ti, tudum bangan, tudum bangan ban, bang kan ya. Rambangan da, rambangan da, rantang dangan ba tungwa, mangan danga rangan tungwa, mangan jangan jangan tungwa. Tangi amo, tangi amo, tangi amo, taye, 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 rangama, rangama. Tangam, rangmat, tangamat. Tangama zabat, rangandama, rangandama, tangabat, rangaba, tangraba, tangrandama, tangraba, rang, tapasam rang, tangre, tangamat, tangre.
Ni wannan surkullen da kake ta yi ban fa gane mishi ba. Ka yi min bayani ya aka yi ka shiga nan ɗakin nawa, yaya ka ganta, ta samu sauƙi?
Wannan abubuwa ya shiga cikin yaron a sosai.
A'a, faɗa suka yi da wata ƙawata. Daga nan sai ciwon kai, sai jiki ya yi zafi kwana 4 3 da suka wuce shine muka kira ka. Yanzu menene, ta samu sauƙi?
Menene sunan yaro? Menene sunan yaro da ya fada da yaron?
Sunanta Shamsiya.
Tafi ka nemi yaro wannan shine ya kama yaro naka da mayu.
Inna lillahi wa inna.
Da mayu.
Maita?
Mayu.
Mayu. Rama ka bere. Tafi ka nema shi.
Muka ba magani?
Todo. Todo. Tang yang bo. Tang den yang ban tang mo drat.
Mai gida. Ashe Shamsiya mai ya ce? Shi yasa ta nace damba da Sumayya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi Allah ya baka yawan rai. Wannan magana da na faɗa maka haka take. A gidana abin ya faru.
Wannan al'amari ya bani mamaki. A ce akwai irin waɗannan mutane a garina, amma ba wanda ya taɓa sanar da ni.
Allah huci zuciyarka. Wallahi rabon da in ji magana irin wannan na maita tun a wani ƙauye wai Dumuzgu shekara 10 da suka wuce, to wallahi sai yau nake ji a bakin wannan bawan Allah.
Albaka nasara. Tab, ai suna nan a dankare. Wato ba a gane wannan al'amarin ne sai irin hakan ta faru sannan su bayyana. Allahu akbar. Wa ya sani ma ko su kashi su Malam Mudi, su Malam Isa, su Malam Muhammadu na kwarin Gogau. Oh.
Haka ne. To ba za mu aikata abu kai tsaye ba, dole sai mun yi bincike mu samu hujja. A dalilin haka nake umartanku ku je gidan ku taho mun da su.
An gama da
In bincike su.
An gama.
Amma kafin nan, Malam Ayuba, wa ya faɗa maka cewa su mayu ne?
Allah taimake ka. An wannan Malam Isa mai almajirai ne, Allah ya ta malam. Allah ya taimake ka.
Malam Isa mai almajirai baya faɗar maganar da ba haka take ba, saboda yana da tarin sani. Amma duk da haka zan so a ji a ɗauko min waɗannan.
Mutane a kawo musu in yi bincike a kansu. Yanzu ya jikin yatta Malam Ayuba?
To Allah ya taimake ka, jikin dai babu daɗi, sai dai ita addu'a Allah dai ka sauƙin al'amari, amma dai ba daɗi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Je ki ga mamanki ana neman ku a fada yanzu yanzun nan.
Lafiya ake neman mu a fada?
Lafiyar ce ta kawo haka. Maza ki je ki ga mata ta fito.
To shikenan, ku je za mu iso.
Mu je kuwa zo, kafan mu kafar ku. Haka mai gari ya gaya mana.
To shikenan, bari in sanar da ita.
Ke zargi na akai. Hasali ma bayan mun yi faɗa da Sumayya har sau biyu na je gidan su Sumayya in duba jikinta, kuma gani na idan da a ce akwai wani manufa a zuciyata, ai barin je in duba lafiyarta ba ko?
Ƙarya kike yi. Ƙarya kike yi. Mai gari ƙarya take yi. Ai kin je gidana ki duba lafiyarta dai ba dan ko ba, sai dan ki bincika aikin da kika yi kin yi nasara ko biki nasara ba. To kin je yanzu kin gani. Wallahi ki dai gaggauta da mata da kurwarta, in ba kawai ki fuskanci fushin mai gari.
Ranka ya daɗe. Wallahi tallahi wannan maganan da ake faɗa ƙarya ne. Hasali ma tun da muke garin nan ba a taɓa jin mun kama wani da sunan maita ba. Sai yanzu kwatsam a zo a ce wai mun kama Sumayya da maita. Wallahi tallahi sharri aka mana.
Wannan ba sharri ba ne.
Sosai kuwa.
Gaskiya aka faɗa saboda muna da hujja.
Ƙwarai da gaske, albaka nasara.
Da gaske ne kwanakin baya yarki ta yi faɗa da Sumayya har sau biyu?
Gaskiya ne.
Shikenan, magana ta ƙare. Wannan abu ya tabbata cewa ku mayu ne.
Shikenan, ta tabbata. Ta tabbata ranka daɗe.
Wallahi tallahi sharri aka mana ranka ya daɗe.
Saboda haka ina so a ɗauke su a kai su kasuwa kamar yadda al'ada ta tabbatar. A tursasa Shamsiya ta sake ruhin Sumayya.
An gama.
Umarni na bayar.
An gama, albaka nasara.
Allah ya taimake.
Ku tashi mu tashi mu.
Allah ya taimake.
Wallahi tallahi ni ba mai.
Ku tashi mu tashi mu.
Abinda kai Allah ya saka maka da alheri. Kakanka yayi, ubanka yayi, kai ma gashi kana yi adalci. Allah ya saka maka. Allah ya saka.
Ku tafi da su.
Mu je mana.
Wallahi ban kama Sumayya.
Yau da a ce garin nan cike yake da wayu, da kai ma baka yi sarautar barar kai maita kuma. Allah ya kare ka daga sharrin mayu. Wai za ku tafi ne ko ba za ku tafi ba? Allah ya taimake ka ranka ya.
Ranka daɗe. Wallahi yarinyar nan ba yadda ba mai ba, manyi duka, amma wallahi shiru kake ji.
Haka yake.
To ko dai suna da gaskiya ne.
A Allah ya baka yawan rai, yarinyar nan ina ko ta ga gaskiya a rayuwarta. Yata tana zaman zamanta, lafiyar ta kalau, amma tun daga ranar da wannan baiwa Allah ta cakume ta da faɗa, har yau ba ta samu lafiya ba. Ka kuwa ashe idan ana taɓa rawa abin ta mafi sau.
Ina so ku tashi daga nan, ku je gidansu, ku tarkata su gabaki ɗayansu, ku kore su a cikin ƙasata. Ban buƙata in sake ganin su.
An gama albarka.
Su yi nisa da ƙasata.
An gama albarka nasara.
Kowa ma huta. To ku tsaya, ku tsaya, ku tsaya. Daga yau mu muka iyaka da garin nan. Idan kuka kuskura kuka tsallake, wallahi duk abin da ya same ku kuka so ba ruwan mu. Yawwa, ai gaba. A je a ci wasu kuma.
To ku sani in kunne ya ji jiki ya tsira, mayu annabi mai kawai. Maza ku tafi.
Ka taɓa ganin an haɗa soyayya ko aure tsakanin mai rai da gawa? Ai ba zai yi ba. Ni dai da na je birni na so magani. Na so magani don a bata ta sha, ko magungunan nan masu tsada ne. Ga magani ku yi ta ɗura mata ta sha, ko Allah dai bata sauƙi. Taimakon da zan yi kenan.
Mu ba mu ce maka muna son magani daga gare ka ba. Ba irin maganin da ba mu mata ba, amma jiki bai canja ba.
To, ni dai taimakon da zan iya muku kawai kenan. Don wannan magungunan da na kawo masu tsada ne. Ku talakawa ne, ba za ku iya sayan wannan magungunan ba. A mu da mu koma, in na sauƙi ne Allah ya bata sauƙi, in kuma na tafiya ne to.
To mu dai muna nan sai mun zo. Kin wuce sai mun zo.
Baba, sai haƙuri. Ina ga wannan zai rage wata hanya. A ki karɓa fa. To ba damuwa. Sai an jima ku.
Kai yaro, zo. Ka gane shi alheri. Shi alheri a kodon lokaci. Ai na taɓa jin malamai suna cewa mai da hannun alheri sharri ne ko ya ne ka san da yake abin babu karbu babu uku.
Gaskiya.
Allah ya maka albarka.
Amin amin.
Dama ni na ga nutsuwa a tare da kai tun farkon zuwanku. Su ne suka zo mana a baibai, amma kai daidai ka zo. Allah ya ji kan magabata, Allah ya ji kan magabata.
Amin amin. Amin amin.
Gashi ka bar sunna, dole kai koyi da sunna.
Gaskiya ne.
Sauka lafiya, sauka lafiya. Yawwa.
Dan Sito, kana abin da kake so a garin nan. Allah wallahi kana.
Kalala kalala.
Ah, ya rabo wai.
Mutumin ya aka yi ne?
Ai, sai ta kabari kawai. Wallahi sai a hankali.
Amma lafiya haka?
Lafiyan kenan ta kawo na yi.
Shigowa kawai ba wani dan highlighting kawai dan kawai mun ganka
Wallahi.
Eh, ai shine ai.
kawai.
Abin na zo in gaya muku ne fa, ni fa gaskiya magani na ƙare.
Kai kai kai. Garin yaya aka yi haka ya faru? Ka san fa an ce fa akwai hatsari fa a cikin lamarin fa.
Kullum da ka ɗau magani kai ta yawo da shi aljihu kamar hauka. Ai shan magani ba hauka ba ne. Ni fa rabona da maganin nan tun wata 2 da ya wuce wallahi ya ƙare. Shi yasa ko da na je birni ni ban damu in sai maganin ba, saboda to ni lafiya na ƙalau nake jina. Ba na jin wani damuwa.
Ka warke? Wa ya gaya ma ka warke? To ta yaya? Bayan maganin nan an ce ba a siyar da shi.
Duk kamanta da su maganin kawai likitoci ne, in suka tashi kawai abin da suka ga dama suke gaya mutane. Ba lafiya na Allah ba ne, ni karo nake ji na ba.
Gaskiya kam.
Karo nake ji.
Gaskiya kam. Dama ba an ce magani ba ne? To ai magani duk inda yake maganin cuta yake yi. Kawai cire ta yake ba wani abu daban ba. Sai dai in dai kawai wani siddabarin su ne dai na likitoci kawai.
Kuma duk labarin su ne kawai irin likitoci in suna so su batar da mutum ko wani abu kawai suke kaza, amma ni lafiya na kalau.
Ka warke?
Ka warke. A ka warke.
A dole ka warke mutumi na.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Jamilu.
Alhamdulillah. Yusuf. Na'am. Wai menene yake faruwa ne? Tunda na shigo garin nan, kowa na samu idan na mishi sallama sai in ga ya guje ni. Kowa gudu na yake. To ko wani mummunan labari ne zo a kaina ne?
Gaskiya labarin yana da tsawo sosai. Amma dai mu je.
Zaɓi zaɓi zaɓi. Zaɓi zaɓi zaɓi. Zaɓi zaɓi zaɓi. Zaɓi naki to zaɓi naki maza zaɓi naki kin ji. Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo duniya. Ra'ayinki yana zuciya in kin bayyana baki faɗi ba.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo a duniya. Ra'ayina yana a zuciya in na bayyana ban faɗi ba.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo a duniya.
Ra'ayinki yana zuciya in kin bayyana baki faɗi ba.
Ga ki zara ani farin wata da haɗin suna ana ambata, ki faɗa musu ne kike maradi kar da ki nuna sanya. Hankalin kanki ne ya karkata ba na hanya tun da na bata, dan na doso gurin kikin san ba na haja da baya.
Hankali na kaga ka ɓatar, ga tunani na yayi ƙar, kogin ƙauna na nutse kun san ba zan muku ƙarya.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamuwa a duniya.
Ra'ayinki yana zuciya in kin bayyana baki faɗi ba.
Zafi na gida ya fi ƴar ƙwarai ko kya zamto kin sarai. Damuwar kice za ta damu raina ba zan miki ƙarya. Ke an ka kira da ƴar ƙwarai na fi sa aji kin ji sarai. Shekaran jiya an ka zo gida an ka faɗa mana yayi ƙarya.
Mai ƙarya bani da shi, zuciya zai sanya karsashi, ba zan yi abota da shi, balle yawon duniya.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamuwa a duniya.
Ra'ayinki yana zuciya in kin bayyana baki faɗi ba. Allurar can ƙasar ruwa, mai rabo ne za ya ɗauko, in ya gudu baya mara tsinkar ɗaga itaciya. In idanu na ka sun gada, soyayya ta da ka gino, ya zamo haka ɗan gida kake can ciki ba aka a zo da tambaya.
Kyale haka kin gama da shi, zuciya ta kini nai da shi. Ai abin da ka ce ni na ce, hadari malafar duniya. Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamuwa a duniya.
Ra'ayinki yana zuciya in kin bayyana baki faɗi ba.
Zaɓi zaɓi zaɓi. Zaɓi zaɓi zaɓi. Zaɓi zaɓi zaɓi. Zaɓi naki to zaɓi naki maza zaɓi naki kin ji. Na fesa ado da kwalliya dan sanya na yi dariya. Na san asalin mu ne da ke yan biyu ne to kin ji gaskiya. Taurari can samaniya sun haska sun yi kwalliya. Kai da yan koren naka to yan fadar mu kuke gaba ɗaya.
Zancen da ka yo tsallake, maza nemi guri ka ɗan fake, in nai haka mai mun riƙe, in za ka faɗa kai gaskiya.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamuwa a duniya.
Ra'ayinki yana zuciya Zagaye kauce mana to kai tsaye, kuma ba ni biɗar waiwaye ko ka asa a maguri a zuciya.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo a duniya.
Ra'ayinki yana zuciya, in kin bayyana baki faɗi ba.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo duniya. Ra'ayinki yana zuciya in kin bayyana baki faɗi ba.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo a duniya. Ra'ayina yana a zuciya, ina bayyana ban faɗi ba.
Ƙauna ta fito zagaye kuma ta yi gamo a duniya.
Ra'ayinki yana zuciya, in kin bayyana baki faɗi ba.
Na shigo garin nan sai nake jin wasu jita-jita, wasu maganganu da babu kai babu gindi. Shine na zo domin in tabbatar da maganan a gurinka, in ji gaskiyan al'amari.
Wani zance ka ji?
Na ji an ce wai an kori mahaifiyata da ƙanwata a garin nan saboda zargin maita da ake yi musu.
Tabbas an yi haka, ba kuma zargi ba ne. Muna da hujja akan haka. Kuma kai ma ina mai umartanka da ka gaggauta barin garina kafin ka fuskanci fushina.
A matsayina na ɗan ƙasa kuma haifaffen wannan gari, ina da 'yancin da zan faɗi ra'ayina matuƙar bai kaucewa shari'a ba. Dokar ƙasa ta bani dama.
Innahu ala raja'i laqadir. Kaga dan iskan yaro, mai gari na magana kana magana.
Ina neman tsari ga Allah da wannan mummunar kalma da ka ambata.
Bar shi ya yi magana. Ka san su 'yan boko akwai su da fariya.
Ba fariya ba ne, face neman sila da kuma warware bakin zare da aka kasa warwarewa a baya a lokacin da bana nan.
Muna jin ka yaro.
Sumayya 'yar gidan Malam Ayuba ta kwanta rashin lafiya sakamakon faɗa da suka yi da ƙanwata. An ɗaura wa ƙanwata alhakin rashin lafiyar nata. To shine nake so in sani wace hanya aka bi domin gano da kuma tabbacin cewa ita ce silar rashin lafiyar nata.
Hattara da yaro, a gaban mai gari kake fa, kar ka za ta tono wukar za ta yanka wuyanta.
Malam Isa mai almajirai shi ya yi wannan bayani, kuma mun tabbata Malam Isa ba zai mana ƙarya ba.
Allah ya baka rai. Shi ya gaya maka da bakin shi ko kuma labari aka baka cewa ya faɗi haka?
Kaga dan iskan yaro, mai gari na magana kana magana.
Tambaya ce na yi, na san kuma amsar ba ta wuce eh ko a'a ba.
Gaskiyar magana ita ce, ni ban yi magana ni da shi ba.
Ya mai martaba, a shawarce ya kamata a neme shi ka ji daga bakin shi, ku yi magana tsakanin kai da shi don ka tabbatar da gaskiyan wannan al'amari.
Kuma fa ka yi gaskiya. Kai, ku je ku nemo Malam Isa duk inda yake.
An gama ranka daɗe.
Malam Isa, ina so ka faɗa mani gaskiyar magana.
Allah ya baka yawan rai. Wallahi, wallahi ban san komai akan wannan maganar ba.
Mecece gaskiyar magana cewa Malam Ayuba ya same ka akan rashin lafiyan yashi, kuma ka duba ta ka ce mishi mayu ne suka kama ta?
Subhanallahi, subhanallahi, subhanallahi. Wallahi tsakanina da Malam Ayuba ko a hanya sai dai salamu alaikum, salamu alaikum, amma ni wani abu makamancin wannan bai haɗa mu ni da Malam Ayuba ba.
Malam Isa, kana nufin baka san komai ba akan magana?
Haƙƙun Allah ya taimake ka, babu abin da na sani akan wannan.
Allah ya baka yawan rai. Ina ganin zai dace a nemo Malam Ayuba domin ya zo
Ya yi bayani da kansa.
Abin da ya kamata kenan. To amma na san lafiyanta yana da muhimmanci a cikin wannan magana. Dama nake so a bani, zan fita bayan gari in samu inda zan iya yin waya domin in kira likita, likitan ya zo ya bincike ta, ya tabbatar mana da asalin abin da yake damunta.
Ina so a yi maza a je a tuhumin da Malam Ayuba. Kuma a haɗo da yarinya a tuhumin da su gaba ɗaya.
Ina so a bani izini, zan bi inda iyayena suke a garin da suke yanzu, zan taho da su saboda tun da na zo ban haɗu da su ba. Daga nan sai in taho da likitan a yi ta ta ƙare.
Shikenan. Allah ya ba da sa'a.
Amin, na gode.
Kafin mu ji ta bakinka Malam Ayuba, zan so kai likita kai mana bayani menene sakamakon binciken da kai.
Kafin nan ina so a bani dama in yi mata tambaya.
Na baka dama.
Malama Sumayya, shin a mu'amalar ki ta yau da kullum akwai maza a ciki?
Kai, wannan wace irin tambaya ce? Abin da aka kawo kai kenan kuke wannan tambaya ko kuwa? Wannan aikin banza ne. Kai abin da aka kawo ka mana. Ka ji kana tambaya?
Tambaya ta tana da alaƙa da tambayar da na yi mata, don haka ka barta ta amsa da bakinta.
Babu.
Shin kina da saurayi?
Eh.
Kun taɓa keɓewa da shi?
Likita, wannan irin tambaya da kake wa 'yata, wannan tambaya sun yi tsauri matuƙa. Da jinyar ta ta ji ko da wannan bin diddigin tambaya da kake mata. Haba!
Ba na son wani ya sake magana a cikinku sai na ba shi izini. Likita, ci gaba.
Kun taɓa keɓewa da shi?
Eh, na taɓa.
Wato Allah shi gafarta, akwai wata cuta wacce take karya garkuwar namiji. Ana kamuwa da ita ne ta hanyar saduwa ko kuma ta aska da sauransu, sakamakon amfani da jinin wanda yake ɗauke da ita. Ita wannan cuta ita ake kira da ƙanjamau, abin da ya kama 'yarku kenan. Idan cutar ta kamu da mutum, tana shiga cikinsa ne ta illatar mai da duk wasu abubuwa da suke kare shi daga ɗaukan cuta. Daga nan in ba a sha magani ba, cutar tana illata mutum, ta karya mai garkuwar jiki har ya zo ya zama AIDS. In ko ya zama AIDS, daga nan babu magani sai mutuwa.
Malam Ayuba, kace shi ne ya faɗa maka bayan sharrin da kai wa Malam Isa? Me za ka ce dangane da wannan kuma?
Wallahi Allah ya taimake ka, ni dai wannan bokan ba zai ga annabi ba.
Ni?
Ranka daɗe, wannan bokan duk wannan matsalar da ake ciki shi ya jefa mu a ciki.
Karyanka ne, karyanka ne, na san ka ne, kuka sani. Eh, karyanka, duban ka fara karyanka ne.
Feman baki, munafiki, boka, ka ji tsoron Allah. Ina kai da ka zo ido kirikiri kamar an gasa ƙarfe, kai duba kace da wata faɗa ka ce maka da Shamsiya, kace ita ta kama ta maita, kuma yanzu zaka ci musu. Munafiki.
Kai boka, saurari ni. Ka faɗa mana gaskiya, in ko ba haka ba, zan sa yanzu a yi ta dukan ka sai an lahanta ka. Kai ku tashi, ku tashi ku bashi kashi.
Da Allah ayi haƙuri, ayi haƙuri, zan faɗi gaskiya ranka daɗe. Wallahi abin ya zo min da kuskure ne, kuma ba kuskure ba ne ranka daɗe. Lokacin da aka ni na je na ga jikin nata, to ya fi ƙarfi na ne, na rasa na zan yi da maganar ciwon ne. Shine daga bakin na zo ce musu ba ban san kan ciwon ba, kaga na gaza kenan. Kuma na gaza gaba ɗaya, ɗan abin da nake samu nake ci da shi nake samu nake ci, shi yasa na ce ga irin halin da take ciki. Amma wallahi ba wani zancen maita wallahi. Amma kuma na nema Allah ja zamanin ka, amin ahuwa, kuskure ne.
Kai ba za ka gama da duniya lafiya ba. Kai mutumin banza ne, baka da kirki, baka da mutunci, ka jefa mutane da yawa cikin halaka, kai ma ka halaka.
Dan Allah, kuma na canja murya na ne saboda ci abinci, amma ba ainihin murya ta ba ne.
Tang na zabat. Rang dama. Rang dama. Tang but. Rang be. Tang rabe. Tang rang dama. Tang rang ba rang. Tang sa am rang. Tang re. Tang dama. Tang re.
Ni wannan surkullen da kake ta yi ban fa gane mishi ba. Ka yi min bayani ya aka yi ka shiga nan ɗakin nawa, yaya ka ganta, ta samu sauƙi?
Wannan abu ya shiga cikin yaron sosai.
A'a, faɗa suka yi da wata ƙawata. Daga nan sai ciwon kai, sai jiki ya yi zafi, kwana 4 3 da suka wuce shine muka kira ka. Yanzu menene, ta samu sauƙi?
Menene sunan yaro? Menene sunan yaro da ya fada da yaron?
Sunanta Shamsiya.
Tafi ka nemi yaro wannan, shine ya kama yaro naka da mayu.
Malam Ayuba.
Allah ya taimake ka.
Idan kana tare da ni, ina son mutum ya riƙa nutsuwa. Idan rai ya ɓaci, to nutsuwa ce take tattaro da mutum ya dawo daidai. Ba na so kana gabana kuma kana irin wannan. Ina son a je a ɗauko min wannan yaro da ya sa mata wannan cuta.
Ranka daɗe, wannan yaro dai an kwana da shi, amma wallahi da safe sai ɓalla ƙofa aka yi aka samu gawarsa kawai.
Ashe irin wannan yana faruwa a ƙasata ba ku sanar da ni ba?
Allah ya baka nasara. Abin da ya sa idan wasu ƙananan damuwa ne suka zo, sai mu ga ba wai sai mun gaya maka ba, mu da kanmu muke gabatar da su. Amma muna neman afuwa.
Daga yanzu duk abin da ya faru a wannan ƙasa tawa, kuke zuwa kuna sanar da ni komi ƙanƙantar shi. Kuma ko da ya faru ba a sanar da ni ba, daga baya a sanar da ni. Sannan kai kuma boka, za a miƙa ka hannun hukuma a yanke maka hukuncin da ya daidai da laifinka. Sannan kuma za ka bar ƙasata har abada, don ba na son munafiki kuma azzalimi.
Ai daidai, Allah baka nasara.
Allah ya ƙara nasara.
Malam Ayuba, ina so ka nemi yafiya dangane da halin kunci da kuntatawa da ka sa wa'innan bayin Allah.
Allah ya ƙara ma nasara. Na ji kuma na amince. Bayar Allah, ku yafe min dan Allah da manzan Allah. Na yi kuskure, ku yafe min. Haka ba za ta sake faruwa ba in Allah ya yarda.
Mu ba ma buƙatar ya nemi yafiyarmu. A matsayinmu na musulmai mu mun yafe mishi. Sai dai maganan hukunci yana da kyau a yanke mishi hukunci saboda ya zama darasi ga 'yan baya.
A ƙarshe, baiwar Allah, a madadina da mutanen fadata da mutanen ƙasata da mutanen garina, ina roƙon yafiya daga gare ki.
Ba komai, Allah ya gafarta mana gaba ɗaya.